Ali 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 Ali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka da sake haɗuwa da mu a cikin wannan shirin mai taken Sarkin Muminai. Idan yan uwa masu kallon mu ba su manta ba, wannan shiri din muna ƙoƙari ne mu kawo ingantattun falaloli da suka gangaro daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kan Imam Ali alaihi salam, kuma falalolin da ya zama cewa a duka ma'aunan da makarantun musulunci suke inganta hadisi sun cika waɗannan ma'aunan. Wato wasu falaloli ne da za mu kawo waɗanda muka yi la'akari da ma'aunan da makaranta Ahlul Baita alaihi salam suke tabbatar da ingancin hadisi sun cika wannan sharuɗa ɗin. Wa kazalika muka yi la'akari da ma'aunan da malaman sunna suke inganta hadisi, za mu tarar da cewa waɗannan falalolin sun cika waɗannan sharuɗa ɗin. Haka kuma muka zo abin da ya shafi makarantar salafiya wahabiyya. Wannan yasa a bisa ɗabi'a mukan kawo zantukan malaman sunna masu tabbatar da ingancin falaloli ɗin, ƙari akan haka kuma mu kawo zantukan malaman salafiya wahabiyya. Malaman shi'a mukan kau da kai daga kawo zantukansu saboda wani abu ne da yake tabbatacce, mafrugun anhu ne, cewa waɗannan hadisai ɗin sun inganta, sun tabbata, sun gangaro daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar yadda muka yi ma masu kallon mu alkawari, insha Allah subhanahu wa ta'ala a wannan zaman za mu shiga falala ta gaba daga cikin falalolin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bayyana na sarkin muminai Imam Ali alaihi salam. Falalar da muke so mu shiga a wannan bahasi din falala ce da za mu iya cewa wacce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake bayyana kima da matsayin nuna soyayya ga Imam Ali alaihi salam, wanda akwai buƙatar mu tattara daidai gwargwado yadda zai dace da wannan bahasin a hadisai da hanyoyin da waɗannan hadisan suka zo, mu tabbatar da ingancin isnadin. Bayan nan sannan mu zo ya zuwa ga saƙon da hadisin yake ɗauke da shi kamar yadda muka saba. Za mu fara da hadisin da ya zo a cikin Sahihu Muslim. A taimaka a haska muna wannan hadisi ɗin, hadisi mai namba 131, yake cewa: ƙala Aliyun wallazi falaqal habba wa bara'an nasma innahu la ahadun nabiyyil ummi sallallahu alaihi wasallam ilayya Allah yuhibbani illa mu'minun wala yubghidani illa munafiqun. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Imam Ali alaihi salam yake cewa: wallazi falaqal habba, na rantsi da wanda ya halicci tsire, wanda ya fitar da tsire ya fito, wa bara'an nasama, ya halicci ɗan adam ko ya halicci rayuwa. Hakika alkawarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, ahad ɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne zuwa gare ni cewa ba wanda yake so na face mumini, ba kuma wanda yake ƙiyayya da ni face munafuki. Mumini ne wanda yake so na, munafiki ne wanda yake ƙiyayya da ni. Wannan hadisi ɗin, bayan mun gama tabbatar da ingancin hanyoyin shi, za mu zo mu yi bayani akan saƙon da yake ɗauke da shi, sannan mu zo mu ɗaɗɗabbaka abubuwan da Malamai na farko magabata sun karɓi saƙon da hadisin yake ɗauke da shi, sun yi aiki da shi ko ba su yi aiki da shi ba? Malamai meye mahangar su a kai? Sannan mu zo mu ɗabbaka guraren da wala Allah malamai sun tashi akan wannan ƙa'ida ɗin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bayar, tayar da cewa sun yarda wannan hadisin ya gangaro daga uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan hadisi ɗin a ina ya zo? Ya zo ne a cikin Sahihu Muslim. A haska muna sunan littafin, wafatinsa shekara ta 261, ta hakikin Muhammad Fu'ad Abdulbaki ne, bugun Daru Ihya Turath Arabi ne, Beirut. Littafi yana da juzu'i 5, juzu'i na farko a shafi na 100 da afuwan shafi na 86. Wannan yana yi muna ishara da nuni da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ba Imam Ali alaihi salam muƙami, ko kuma ya bayyana muƙamin Imam Ali alaihi salam na zaman shi mizani da ma'auni na gane mumini da munafiki. Nan gaba insha Allah subhanahu wa ta'ala za mu zo mu yi magana akan saƙon da wannan hadisin yake ɗauke da shi. Hadisi na gaba, a haska mana hadisi mai namba 6924, yake cewa: an Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu qala: والذي فلق الحب وذرأ النسماء إنه لأحد النبي الأمي صلى الله عليه وسلم إلي أنه لا يحبني إلا مؤمن ولا يبغضني إلا منافق. تعليق الألباني صحيح، تعليق الشيخ شعيب الأرناؤوط إسناده صحيح. Wannan hadisi ɗin da ya kamar hadisin da ya gabata ne. Imam Ali alaihi salam kafin ya ba da labarin wannan alkawari ɗin da wannan mukamin da uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bayyana dangane da shi, sai da Imam Ali alaihi salam ya fara da rantsuwa. Wannan saboda ya ishara da nuni da girman al'amarin da yake so ya bayyana, cewa ba wanda yake son Ali alaihi salam sai mumini, ba mai gaba da Ali alaihi salam sai munafiki. Alama Albani yake cewa isnadin wannan hadisin ingantacce ne. Shek Shu'aib al-Arnaut shi ma ya inganta wannan hadisi din. Wannan ya zo ne a cikin Sahih ɗin Ibn Hibban. A haska mana sunan littafin, marubucin littafin Muhammad ibn Hibban ne a Addarimi, wafatinsa shekara ta 354, ta hakikin Shek Shu'aib al-Arnaut ne, bugun mu'assasar Risala Beirut, bugu na biyu, shekara ta 1414, wanda ya daidai da 1993. A littafin yana da juzi'i 18. A juzi'i na 15 muka nakalto, shafi na 367. Wannan hanya ta biyu wacce take ƙara ƙarfafa abinda muka ruwaita daga Muslim, wanda za mu iya wadatuwa daga abinda Muslim ya ruwaita, musamman da ya zama a salafiya da Ahlus sunna sun yarda da cewa abinda yake cikin Muslim ya inganta. Amma wannan muna so mu ƙara bayyanawa daidai gwargwado, mu ɗan ƙara kawo wasu maɓuɓɓugai da wasu littattafai da suka ruwaici wannan hadisi ɗin da kuma ta'aliƙin da malamai mabambanta suka yi, saboda natijar da muke so mu karɓa nan gaba. Wannan hadisi ɗin ya zo a wannan littafi ɗin, a haska muna hadisi mai namba 291, yake cewa: an Aliyin qala: wallazi falaqa al-habba wa bara'a an-nasma innahu la ahadu rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam ilayya annahu la yuhibbuka illa mu'min wa la yubghiduka illa munafiqun. Hakama Husain, hukmu Husain Salim Asad, isnaduhu sahihun. Wannan hadisi din shi ma dai wanda muka ya gabata ne, cewa Imam Ali alaihi salam yana cewa na rantse da mahalicin tsirai da ɗan adam cewa hakika manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa akan hakkina, ba mai son ka Ali alaihi salam sai mumini, ba mai gaba da kai sai munafiki. Hussein ibn Salim Asad, wanda yake ɗaya ne daga cikin malaman salafiya, yake cewa isnadin wannan hadisin ya inganta.
Wannan ya zuwa nan abin da na yi ishara da shi da kuma abin da muka yi ma masu kallo alkawarin cewa za mu kafa hujja ne da wasu hadisai da za mu iya cewa a makarantar Ahlul Baita alaihi salam ingancinsu ya tabbata, haka a makarantar malaman sunna, haka kuma a makarantar salafiyya wahabiyya. Iya zuwa nan muka tsaya, wannan alkawarin da muka ɗauka ya cika. A ina wannan hadisin ya zo wanda muka gama karantawa? Ya zo Musnad ɗin Abi Ya'ala ne, marubucin littafi ɗin Abu Ya'ala Ahmad ibn Ali at-Tamimi al-Musali, wafatin shi shekara ta 307, ta hakikin Husaini Salim Asad ne, bugun Darul Ma'amun Litturath ne, Dimashq, bugu na farko shekara ta 1404 wanda ya daidai da 1984. Littafi yana da juzu'i 13 ne, juzu'i na farko shafi na 250. Wannan duka yana ƙarfafa abubuwan da muka yi ishara da nuni ya zuwa gare su, cewa wannan wani hadisi ne da yake tabbatacce ingantacce a duniyar makaranta Ahlul Baita alaihi salam da kuma Ahlus Sunna wal Jama'a da kuma salafiyya wahabiyya. Illa a nan saboda takaitawa bari mu nakalto abin da Alhafiz Az-Zahabi ya faɗa, wanda zai ƙara nuna ma masu kallon mu girma da ƙima da darajar isnadin wannan hadisi ɗin. A haska muna wannan ibara ɗin, Alhafiz Az-Zahabi yake cewa wa qad jama'atu turuqa hadith at-tayr fi juz'in wa turuqa hadith man kuntu maulahu wa huwa asahhu wa asahhu minhuma ma akhrajahu Muslim an Ali qala innahu la'ahadu an-nabiy al-ummi sallallahu alayhi wa sallam ilayya innahu la yuhibbuka illa mu'min wa la yubghiduka illa munafiqun. Al-Hafiz Az-Zahabi yake cewa wa qad jama'atu turuqa hadith at-tayr fi juz'in, na tattara hanyoyin da hadisin tsuntsu ya zo, wanda uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa Allah subhanahu wa ta'ala ka kawo min fiyayyen halitta ko wanda ka fi so mu ci wannan tsuntsun tare da shi. Alhafiz Az-Zahabi yake cewa na tattara hanyoyin wannan hadisi ɗin a cikin littafi ɗaya. Wa turuqa hadisi man kuntu maulahu, kuma na tattara hanyoyin hadisin man kuntu maulahu fa hadha aliyun maula wa huwa asahu. Yake cewa a wannan aikin da na yi, hanyoyin da na tattara na wannan hadisin tsuntsu da kuma hadisin man kuntu maulahu fa hadha aliyun maula, na tarar da cewa hanyoyin hadisin man kuntu maulahu fa hadha aliyun maula sun fi inganci da ƙarfi akan hanyoyin hadisin tsuntsu. Alhafiz Az-Zahabi yana cewa idan muka kasa waɗannan hadisan muka kalli hanyoyi, wanne ne ya fi inganci? Ba yana cewa na farko bai inganta ba, kalla, ya yi kama da yanzu mu zo mu ci haske. Muka ɗauki misalin haske, za mu ga akwai abubuwan da suna da haske. Muka zo muka ɗauka, za mu ga cewa rana tana da haske. Kila mu ce wata, mu ga wata yana da haske. Mu kalli taurari mu ce suna da haske a iya kallo na yau da kullum da muke yi. Mu zo mu kalli globe mu ce yana da haske. Mu kalli candle mu ce yana da haske. Babu shakka kowannensu yana da haske, amma za ka iya cewa rana ta fi globe da candle haske. Amma ba kana kore ma candle da kuma globe haske ba ne, lala, yana da hasken, amma hasken rana ya fi. Alhafiz Az-Zahabi yana cewa hadisin ɗairu in muka yi kiyasin shi, muka kwatanta shi, muka yi muƙayasar shi da hadisin man kuntu maulahu fa hadha aliyun maula, hadisin hadha aliyun man kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu ya fi inganci. Sai ya ƙara ya ce wa asahhu minhuma, amma wanda kuma duka ya fi su inganci, Masu kallon mu, mun yi bahasi akan man kuntu maulahu fa hadha aliyun maula, hadisin ɗayir daidai gwargwado shi ma mun yi ishara da nuni ya zuwa gare shi. Mun tabbatar da ingancin hadisin ɗayir kamar yadda mun tabbatar da inganci da tawaturin hadisin man kuntu maulahu fa hadha aliyun maula. Tare da haka Alhafiz Az-Zahabi yake cewa wa asahhu minhuma, amma waɗanda hadisin da ya fi dukan waɗannan biyu inganci, ma akhrajahu Muslim an Aliyin, shine hadisin da Muslimu ya fitar daga Ali alaihi salam. Shi wani irin hadisi? Wannan hadisin dai da muke magana a kai cewa ba mai san Ali alaihi salam sai mumini, ba mai kin Ali alaihi salam sai munafiki. Wannan daidai da mahangar Alhafiz Az-Zahabi, hadisin ba mai san Ali alaihi salam sai mumini da ba mai kin Ali alaihi salam sai munafiki, ingancin shi ya wuce hadisin man kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu. Wannan yan uwa masu kallon mu su tuna da duk abubuwan da muka faɗa, malamai sun faɗa akan hadisin man kuntu maulahu fa hadha aliyun maula. Alhafiz Az-Zahabi yake cewa ingancin wannan ka'idar da wannan ma'aunin da uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bamu na cewa ba mai son Ali alaihi salam sai mumini, ba mai kin Ali alaihi salam sai munafiki, yake cewa wannan hadisin ya wuce wannan hadisin na man kuntu maulahu fa hadha aliyun maula. Wannan ina ya zo? Siyarwa Alamin Nubala, marubucin littafin Shamsuddin Abu Abdullahi Muhammad ibn Ahmad al-Zahabi, ta hakiki ne na wasu gungu na masu ta hakiki da bin kwakwarfin al'amura tare da shiryarwar Sheikh Shu'aib al-Arna'ut, bugun mu'assasar Risala ne. Babu nambar bugu din, bugun ko na nawa ne. Littafi yana da juzi'i 23. Mutum ya je gurin da muka ɗauko littafin, in mutum ya kalli barnamij ɗin Muhaddith ko kuma ya koma ma Shamila a juzi'i na 33 shafi na 162, zai tarar da wannan littafi ɗin. Kuma zai in ya bi wannan juzi'in da wannan shafi ɗin, zai ga wannan maganar da muka nakalto daga Alhafiz Az-Zahabi. Wannan saboda ya zama cewa abinda muke so mu faɗa ya ƙara bayyana ga masu kallo sosai. Bari a gurguje mu ɗauko magana shi Alhafiz ɗin Az-Zahabi dangane da abin da ya shafi hadisin tsuntsu, sannan mu ɗauko magana shi dangane da abin da ya shafi man kuntu maulahu fa hadha aliyun maula. Wannan saboda ya taimaka mana gurin fahimtar menene mahangar Alhafiz Az-Zahabi dangane da ingancin hadisin ba mai son Ali alaihi salam sai mumini, ba mai kiyayya da Ali alaihi salam sai munafiki. Ku haska muna wannan ibara ɗin shi akan abin da ya shafi hadisin tsuntsu. Yake cewa wa amma hadithu tsairi falahu turuqun kathira jiddan qad afradtuha bi musannafin wa majmu'uha huwa yujibu an yakuna alhadithu lahu asl. Yace amma hadisin tsuntsu falahu turuqun, yana da hanyoyi kathira masu yawa, yace jiddan masu yawan gaske. Ba wai kawai hadisin tsuntsu yana da hanya ɗaya, biyu, uku ba ne. Mai Alhafiz Az-Zahabi yake ce mana yana da hanyoyi masu yawan gaske, wanda ko iya cewa yana da hanyoyi masu yawa, wannan yana nuna kima da darajar wannan hadisin, amma sai ya ƙara da jiddan, hanyoyi masu yawan gaske, ta yarda hanna iya rubuta littafi ɗaya ta hanyar tattara hanyoyin. Wa majmu'uha, kuma duk cikarsu in ka tattara su guri ɗaya, to huwa yujibu, yana wajabta mutum ya samu yaƙinin tabbas lallai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya roƙi Allah ya kawo mishi fiyayyen halitta, ya kawo mishi mafi soyuwar halitta, ya ci wannan tsuntsun tare da shi. Wannan yan uwa masu kallon mu, muka yi la'akari da hadisin tsuntsu, ga irin yadda shi Alhafiz Az-Zahabi ya yi magana a kai. Wannan kaga kuma sai ya zo ya ce mana amma ka sani Hadisin man kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu ya wuce wannan hadisin tsuntsu din. Za mu zo mu ga mi Alhafiz Az-Zahabi ya faɗa akan hadisin man kuntu maulahu. Wannan a ina ya zo? A haska mun da Tazkiratul Huffaz, marubucin littafin Muhammad ibn Ahmad Az-Zahabi ne, dirasa da ta hakikin Zakariya, bugun Darul Kutub al-Ilmiya, Beirut, Lubnan ne, bugu na farko shekara ta 1419, wanda ya daidai da 1998 miladiya, shekarar Girgori. Littafi yana da juzu'i 4, juzu'i na uku, shafi na 164. Wannan kaga dangane da abin da ya shafi hadisin tsuntsu. Wannan kaga yana yi muna ishara da nuni da cewa hanyoyin da hadisin tsuntsu ya gangaro wasu hanyoyi ne masu yawan gaske. Amma da ya zama ana min ishara da nuni da cewa za mu je hutun rabin lokaci, insha Allah subhanahu wa ta'ala bayan mun dawo daga hutun rabin lokaci za mu zo mu kawo magana shi akan abin da ya shafi hadisin man kuntu maulahu fa hadha aliyun maula. Saboda haka yan uwa masu kallon mu, ku ci gaba da kasancewa tare da mu bayan dawowa daga hutun rabin lokaci.
أبو الحسنين وزوج البتول ووارث طه وأعلى وزير، علي أميري بأمر الإله العظيم الذي لا إله سواه، لقد هام قلبي بعطر شذا، فأحيا فؤادي ذاك العبير. علي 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 علي، ظهور خفي خفاء جليل، وللمؤمنين بحق ولي، وللحق قطب رحاه يدير. علي.
Yan uwa masu kallon mu, barka da dawowa daga hutun rabin lokaci. Kafin mu tafi hutun rabin lokaci, muna ƙoƙari ne mu bayyana ƙima da menene Alhafiz Az-Zahabi yake nufi a lokacin da yake cewa hadisin man kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu ya fi inganci akan hadisin ɗairu. Sannan ya zo ya ce hadisin la yuhibbuka illa mu'min wa la yubghiduka illa munafiq shi kuma ya fi na man kuntu maulahu fa hadha aliyun maula. Wanda mun yi ishara, ba wai yana so ya ce wannan ya inganta ba, wannan bai inganta ba, la, dukan su hadisai ne ingantattu, amma a inganci man kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu ya fi ƙarfi, ingancin shi ya fi ƙarfi, ya yi kama da a ce hasken wata da taurari daidai da yadda muke ganin su. Yake cewa amma ka sani tsakanin hasken ingancin hadisin la yuhibbuka illa mu'minun wala yubghiduka illa munafiq yayi kama da hasken rana da wata. Hadisin ɗairu mu ce hasken taurari kamar yadda muke ganin su. Hadisin wata mu ce man kuntu maulahu. Hadisin rana, hadisin la yuhibbuka illa mu'min, mu ce shine hasken rana. Mun bayyana kima da daraja ɗin hadisin tsuntsu a mahangar Alhafiz Az-Zahabi, wanda yake ce mana yana da hanyoyi masu yawan gaske kuma waɗanda za su baka yaƙini tabbas lallai wannan magana ta gangaro daga uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa sallam. Bari mu zo hadisin man kuntu maulahu. A haska mana wannan ibarar, gashi nan da bula rubutu, yace fa akhadha bi yadi Ali radiyallahu anhu fa qala man kuntu maulahu fa aliyyun maulahu, hadha hadithun hasanun alin jiddan wa matnuhu mutawatirun, wa matnuhu fa mutawatirun. Yake cewa fa akhadha, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya riƙe hannun Imam Ali alaihi salam, ya ce duk wanda na kasance maulan shi, mun yi bayanin menene ma'anar maula, fa aliyun maula, to Ali alaihi salam shine maulan shi. Yanzu me ra'ayinka akan abin da ya shafi isnadin wannan hadisin? Alhafiz Az-Zahabi yake cewa hadha hadithun, wannan hadisin hasanun, mai kyau ne, alin, maɗaukaki ne, jiddan, Maɗaukaki ne na gaske. Wa matnuhu, saƙon da hadisin yake ɗauke da shi, matanin shi, mutawatirun, mutawatiri ne. Masu kallon mu, a zamanmakin da suka gabata, a lokacin da muna bahasi akan man kuntu maulahu fa hadha aliyun maula, mun faɗi adadin sahabban da suka ruwaice shi da tabi'an da suka ruwaita daga sahabbai da malaman da suka fitar da hadisi ɗin. Idan muka haɗa waɗannan zantuka ɗin na Alhafiz Az-Zahabi guda uku a guri ɗaya, yana ce muna tare da na gaya muku hadisin tsuntsu yana da hanyoyi masu yawan gaske waɗanda har na rubuta littafi ɗaya a kai, kuma in ka haɗa su guri ɗaya dukansu suna baka yaƙinin tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi addu'ar Allah ya kawo fiyayyen halitta ko mafi soyuwar halitta a gurin shi mu ci wannan tsuntsun. Ya ce amma tare da haka ka sani hadisin man kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu ya fi shi hanyoyin shi. Alhafiz Az-Zahabi yake ce muna shi matanin wannan hadisin na man kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu mutawatiri ne. Hadisi mutawatiri shine misali a ce mutum sahabbai masu yawan gaske da ba zai yiwu su haɗu akan ƙarya ba su ruwaice shi, tabi'ai da ba zai yiwu masu yawa su ruwaita daga sahabbai waɗanda su ma ba zai yi su haɗu akan ƙarya ba, tabi'u tabi'ina masu yawan gaske su ma da ba zai yi su haɗu akan ƙarya ba su ruwaice shi daga tabi'ai, sannan malamai su ruwaita daga tabi'u tabi'ina. A jere kowanne majmu'a, kowanne ɓangare da kowane mataki da kowace ɗabaka da kowane gungu ka ɗauka suna da yawan da ba zai yi su taro a kan ƙarya ba. Wannan shine hadisi mutawatir. Hadisin man kuntu maulahu fa hadha aliyyun maulahu mutawatiri ne, mun tabbatar da wannan. Alhafiz Az-Zahabi yake cewa hadisin la yuhibbuka illa mu'minun wala yubghiduka illa munafiqun ya wuce wannan hadisin na man kuntu maulahu fa hadha aliyyun maula. Wato da za mu ce kila a hadisin ɗairu ka yi rantsuwa ɗaya ka ce wallahi ya gangaro daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Hadisin man kuntu maulahu za ka iya cewa wallahi tallahi ya gangaro daga manzon Allah. Amma hadisin la yuhibbuka illa mu'min wala yubghiduka illa munafiq za ka iya cewa wallahi billahi tallahi ya gangaro daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan yana ishara da nuni da girman sha'anin hadisin. Ba wanda yake son Ali alaihi salam sai mumini, ba wanda yake kin Ali alaihi salam sai munafiki. Saboda haka maganar wani ya zo ya ce muna a duniyar musulunci akwai wani hadisi da ya fi wannan hadisin inganci daidai da maganar Alhafiz Az-Zahabi, wata magana ce da bata da kima, bata da daraja. Ba wai kawai ya ce hadisin la yuhibbuka illa mu'min ingantacce ne ba, amma akwai waɗanda suka fi shi inganci. La, a mahangar Alhafiz Az-Zahabi babu wannan. Kuma masu kallon masu tsaya su yi tadabburi akan zantukan shi guda uku da muka faɗa. Wannan natijar da muka karɓa, babu shakka babu kokonto za su kai ya zuwa gare ta. Balantana mutumin da yake zai zo ya ce muna hadisin la yuhibbuka illa mu'min wala yubghiduka illa munafiqun da'ifi ne. Wannan a mahangar Alhafiz Az-Zahabi mafi sauƙi ka ce mishi ko dai wanda baya bincike ko jahili, ko ka ce mishi ya samu matsala a kwakwalwar shi. A ina Alhafiz Az-Zahabi yayi magana hadisin man kuntu maulahu fa hadha aliyun maula ɗin da muka ruwaita? Aska muna Siyarwa Alamin Nubala, Shamsuddin Alhafiz Az-Zahabi, haska muna sunan littafi ɗin, Mu'assasar Risala, Beirut, shari'u Suriya ne, shekara ta 1413, wanda ya daidai da 1993 miladiya, shekarar Girgori, juzi'i na 8, shafi na 335. Wannan a dunkule za mu iya wadatuwa da wannan magana ɗin ta Alhafiz Az-Zahabi da sauran ingantawar da malamai suka yi ma wannan Isnadin na wannan hadisi ɗin na cewa ba mai son Imam Ali alaihi salam sai mumini, ba mai kin Imam Ali alaihi salam sai munafiki. Zuwa wannan muhalli ɗin zai zama cewa mun tabbatar da ingancin wannan hadisin daidai da magana Alhafiz al-Zahabi, ingancin da samun ire-iren hadisin da yake da wannan inganci a duniyar musulunci ya karanta. Amma bari mu je mu tattara sauran hadisai mu ga cewa akwai wani abu da yake ƙara girman sha'anin soyayyar Imam Ali alaihi salam kafin ya zama cewa mun zo mun karɓi natija. A haska muna wannan hadisi ɗin mai namba 4648, yake cewa: qala rajulun li Salman, ma ashadda hubbuka li Aliyin? Qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, man ahabba Aliyan faqad ahabbani, wa man abghada Aliyan faqad abghadani. Hadha hadithun sahihun ala shart ash-shaykhaini ولم يخرجاه. تعليق الذهبي في التلخيص على شرط البخاري ومسلم. الحاكم النيشابوري yake ce muna wani mutum ya ce ma Salman al-Farisi cewa menene tsananin ma ashadda hubbuka la Ali, me tsananin soyayyar da kake wa Ali alaihi salam, me tsananin soyayyar da kake wa Ali alaihi salam? Salman, Allah subhanahu wa ta'ala ya kara mishi yarda da kusanci, ke ce ma wannan mutumin, wannan soyayyar da nake yi soyayya ce ta ibada, soyayya ce da na karɓo ta daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa man ahabba aliyan, duk mutumin da ya so Ali alaihi salam, faqad ahabbani, haƙiƙa ya so ni. Wa man abghada aliyan, duk mutumin da ya fusatar da Ali alaihi salam, faqad abghadani, haƙiƙa ya fusatar da ni. Malam Hakimu yake cewa wannan hadisin sahihi ne akan sharaɗin da Bukhari da Muslim suke inganta hadisi, amma ba su fitar da shi a cikin Sahihul Bukhari ba da kuma a Sahihu Muslim ba. Zahabi a talhisin shi ya ce ala sharɗil Bukhari wa Muslim, abin da Alhakimu Annaishaburi ya faɗa dangane da wannan hadisin gaskiya ne, cewa wannan hadisi ɗin ya inganta akan sharaɗin da Bukhari da Muslim suke inganta hadisi. Wannan kaga yana ƙara muna ƙarfin akan, yana ɗan ƙara warware muna da ƙara muna haske da ƙarin bayani ya aka yi Imam Ali alaihi salam ya zama ba mai son shi sai mumini, ba mai ƙin shi sai munafiki. Wannan hadisi ɗin yana yi mana ishara da nuni da cewa san Ali alaihi salam san manzan Allah ne, ƙiyayya da Ali alaihi salam ƙiyayya da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ce. Ba wani al'amari ba ne da ya zama Ali, san Ali da ƙiyayya da Ali wani abu ba ne mai cin gashin kanshi, saɓanin wato ba zai yi ba mu samu wani mutum ya ce muna yana gaba da Ali amma yana son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kallon mu samu wani yana son Ali alaihi salam amma yana gaba da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Masu kallon mu su lura, akwai abubuwan da in muka yi la'akari da hadisan nan, ma'auni na inganta hadisi akwai buƙatar a yi mishi gyara, musamman a duniyar salafiya, wahabiya da kuma duniyar malaman sunna. Haka tarawai mutum yana gaba da Ali, ko dai su ɗabbaka mishi Allah ya yarda da shi, ko su ce siƙa ne, mai tsantseni ne, matsalar shi shine yana gaba da Ali Amma tare da haka su karɓi addini a gurin shi. Alhali gaba da Ali alaihi salam gaba da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ce. Bayan da za a yi mai ƙiyayya da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ku zo ku ce mana siƙa ne a addini, kuma a harka addini ku ce mana wai siƙa ne, amintacce ne. Kamar yadda mai san Ali alaihi salam yana son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai ku zo ku ce mana wai mai san Ali alaihi salam an yi suka da jarhi a kan shi, ba za a karɓi hadisin shi ba. Amma mai gaba da Ali alaihi salam da manzon Allah an karɓi hadisin shi. Saboda mai san Ali alaihi salam ƙarya ta zama addinin shi, amma mai gaba da Ali da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wannan bina'an akan duk mai gaba da Ali ya sani ko bai sani ba yana gaba da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, daidai da wannan hadisin. Duk wanda ya so Ali ni yake so, wanda yake kin Ali ni yake ki, mai ƙiyayya da Ali makiyina ne, mai san Ali masoyina ne. Wannan a ina wannan hadisin ya zo? Al-Mustadrak ala Sahihaini. An haska mana sunan littafin, marubucin littafin Abu Abdullah ne Al-Hakim Annai Shaburi ko Annai Saburi, wafatinsa shekara ta 405, ta hakikin Mustapha Abdulkadir Athani, bugun Darul Kutub Al'almiya Beirut ne, bugu na farko shekara ta 1411, wanda ya daidai da 1990 miladiya, shekarar Girgori. Littafin yana da juzi'i huɗu, a juzi'i na uku shafi na 141. Wannan hadisi din yana ƙara muna haske akan dalilai da yasa ba mai san Ali alaihi salam sai mumini, ba mai kin Ali alaihi salam sai munafiki. Muka haɗa wannan za mu ce saboda san Imam Ali alaihi salam san manzan Allah ne, ƙiyayya da Ali alaihi salam ƙiyayya da manzan Allah ce. A haska muna wannan hadisi ɗin saboda mu ƙara malaman da suka inganta ƙari akan Hakimu da kuma Alhafiz al-Zahabi. Hadisi mai namba 5963 yake cewa: man ahabba Aliyan faqad ahabbani, wa man abghada Aliyan faqad abghadani. Man ahabba Aliyan, duk mutumin da ya so Ali alaihi salam, faqad ahabbani, lallai tabbas ni yake so. Wa man abghada Aliyan, duk mutumin da yake gaba da ƙiyayya da Ali, faqad abghadani, lallai tabbas ni yake ƙiyayya da ni yake gaba da ƙiyayya. Allama Albani ya ce sahihun an Salman, wannan hadisin ingantacce ne daga Salman. Wannan kaga yana muna ishara da nuni ƙari akan ingantawar Alhafiz al-Zahabi. A nan muna da ingantawar Allama Albani a abin da ya shafi makarantar Salafiya Wahabiyya. Ga ingantawar Alhakimun Naishaburi akan abin da ya shafi makarantar Ahlus Sunna wal Jama'a. Wana ina ya zo? Sahihul Jami'u Sagir ne, marubucin littafin Abu Abdurrahman ne Muhammad Nasiruddin Albani, a wafati wannan mu'asir ne shekara ta 1420, bugun Maktabul Islami ne. Littafin yana da juzi'i biyu, a juzi'i na biyu muka ruwaita a shafi na 1034. Wannan hadisi din idan muka haɗa su yana ƙara bayyana muna sirri, wani sirri daga cikin sirrikan ba mai son Ali alaihi salam sai mumini, ba mai kin Ali alaihi salam sai munafiki. In muka je na gaba za mu ga cewa ƙadiyya ɗin ta ƙara bayyana. Ku haska mana wannan hadisin mai namba 1299, yake cewa: man ahabba Aliyan, duk mutumin da ya so Ali, faqad ahabbani, wa man ahabbani faqad ahabba Allah azza wa jalla, wa man abghada Aliyan faqad abghadani, Wa man abghadani faqad abghada Allah azza wa jalla. Allama Albani yake cewa fil fawaidi bi sanadin sahihin an Ummi Salama qalat ashhadu anni sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu man ahabba aliyan faqad ahabbani wa man ahabbani faqad ahabba Allah azza wa jal wa man abghada aliyan faqad abghadani wa man abghadani faqad abghada Allah azza wa jal. Allama Albani yake cewa da unwanin hadisin man ahabba aliyan, duk wanda ya so Ali, faqad ahabbani, lallai tabbas ya so ni, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kenan. Wa man ahabbani, ni kuma duk wanda ya so ni, faqad ahabba Allah, tabbas lallai yana son Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man abghada aliyan, duk mutumin da yake gaba da ƙiyayya da sarkin muminai Ali alaihi salam, faqad abghadani, lallai tabbas da ni manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake gaba da ƙiyayya. Wa man abghadani, ni kuma duk wanda yake ƙiyayya da ni, faqad abghada Allah azza wa jalla, to ya gaba da ƙiyayya da Allah subhanahu wa ta'ala. Allama Albani yake cewa a marubuci Alfawa'idul Muntaka ya ruwaice shi bi sanadin sahihin, da isnadi ingantacce, daga uwar muminai na Ummu Salama take cewa ina shaidawa, ina ba da shaidar cewa anni haƙiƙani lallai naji daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗi wannan hadisi ɗin cewa ba mai son Ali alaihi salam, duk mai son Ali alaihi salam ni yake so, mai so na kuma tabbas Allah yake so. Ba mai ƙin Ali alaihi salam tabbas lalle ni yake ƙi, mai ƙin Ali alaihi salam tabbas Allah subhanahu wa ta'ala yake ƙiyayya da shi. Wannan kaga yana yi muna ishara da girman alƙadarin Imam Ali alaihi salam da ƙara bayyana muna dalilin wani ɓangare na hikima da dalilin da ya sa san Ali alaihi salam ya zama imani, ƙiyayya da Ali alaihi salam ya zama munafuci. Saboda san Ali alaihi salam san manzan Allah ne, san manzan Allah san Allah subhanahu wa ta'ala ne. Ƙiyayya da Ali alaihi salam ƙiyayya da manzan Allah ce, ƙiyayya da manzan Allah ƙiyayya da Allah subhanahu wa ta'ala ne. Wannan hadisin da ya zama cewa ana yi muna ishara da lokaci ya ƙare, za a haska muna to insha Allah subhanahu wa ta'ala ba zama na gaba za mu haska gurin da wannan hadisi din ya zo, sakamakon cewa lokaci ya ƙare, amma dai a dunkule ya zo a silsilatul ahadis as-sahiha ne, juzi'i na 3 shafi na 288. Zama mai zuwa insha Allah subhanahu wa ta'ala za mu haska sunan littafi din, sannan mu yi ƙarin bayani. Na mai ce muku wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Ali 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 Ali.